Muhammadu Kabiru Ibrahim, babban malami Madabo. Wannan rana ta yau ba irinta. Ubangiji da kansa aka ce an haifi ma'aiki yanzu. Akwai shaidanu a zamanin suna hawa sama suna jiyo zancen kudura. In sun sako Makka wajen bokaye da masu ramzi, sai su gaya musu an faɗi kalma ɗaya sai su faɗi kalma 100. Wannan tun kafin a haifi ma'aiki. Amma da aka ce yau an haifi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah sai ya sa tsaro a sararin sama. Tsaro yana da asali. Idan ka ɗaga kanka cikin dare, za ga wani abu kamar tauraro ciwu. To irin wayannan shaiɗanin su ne Ubangiji ya harbe su. Ko da rana ne, ko da rana ne suka nufi zuwa don su je su sato wannan ji, sai ga wannan abin ciwo. Hasken rana ba a hana a ga hasken saboda girman ma'aikin Allah. Saboda haka me za mu yi in ba mu girmama wannan rana ba? Yau sunansa, yau sunansa, sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana ne an ce yau an haifi ma'aikin Allah, ranar haihuwa kenan. Sai ya zama dabbobi na cikin Madina da dabbobi na Makka suna shiga lunguna suna cewa an ƙadu lidal Mustafa wa haƙal hanawu. Hakika an haifi abin zaɓi, farin ciki ya tabbata. Shi yasa muke farin ciki. Eh, ga su ishiriniya, ga shi hadisai ga su can ana yi, ka iya zuwa ka saurare su kuma ka ji abin da ake yi. Ba a faɗa kowa sai Rasulullahi.